Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta Litinin.
Kamar yadda wani mawaƙin ƙasar Hausa yakan ce, nema guga ne, idan baka ja ba ya ja ka. Haka ita ma tafiya cirani ko diga takan kasance, domin kuwa a shirye-shiryen da suka gabata, mun ji yadda wasu suka tafi biɗa ƙasashen waje, suka sami abin hannu, suka koma gida cikin wadata, kuma suka biya wasu muhimman buƙatun rayuwa, kuma tafiyar ta zame musu hanyar arziki.
'Yan mata ta mai gari ni ka tsoro, baban Allah, baban Kande. In ni ƙetare ruwa sai yamma, za Abuja tare Jibi ta jame, Abuja ta kire maza na cana don Gwanja da lahira take tare. In ta so mutum ta bashi sulalla ko ta kaki sai ta bashi kuraje. Ita iskace na hanyar Gwanja da ƙasa har bisa shi dube ba ta in kun zo ku sassaƙo mini bainai. Samara ma kun ce maganin ci ne shi kasawa.
Mun kuma ji labarin yadda wasu suka tafi biɗar, amma aka kwashe shekara da shekaru ba amo ba labarinsu. Wasu ma ana zargin tafiya ciranin kan zame musu yawon dandi, ba tsuntsu ba tarko.
Tallan ladiya da yankan ƙauna, tallan ladiya da ta kwasa ni, bata garje ba sai gidan hakimai. Ibrahim mai jiki na nasaru, Allah kiyaye. Ya Abuja da za ku tashi gobe. Gala ya ku kai masarkin dandi. Noma ya wuce shi komowa te. Shi noma dubu shi ɗebe zakka.
Abin tambaya a nan shine, ko me ya kamata a yi don tafiya cirani ko diga ta zama wani ƙwaƙƙwaran tsani na kaiwa ga matakin alfanu ko arziki? To a ƙoƙarin lalubo amsar ko amsoshin wannan tambaya, na yi tafiyayya zuwa garin Abalak Mai Kwamandan da ke yankin gabashin jihar Tawa, inda na zanta da wasu 'yan kasuwa waɗanda suka yi waiwaye adon tafiya game da yadda zuwa ciranin ya amfane su da kuma tsokaci ga na baya.
Sunana Awalu ne, ɗan Fulani, Abala Mai Kumanda.
To, a shekarun baya ka yi tafiye-tafiyen ciranin nan, ya abu ya kasance?
Gaskiya na yi tahiya cirani da yawa ma ƙwarai kuwa, don ƙasashe da yawa. Kamar na yi zama Ghana, na yi zama Togo, na yi zama Benin, na yi zama Chadi, kuma Najeriya ita gida ce ba amma ko maganarta.
To, me ka riƙa yi a lokacin?
Eh, a lokacin nan sana'a nike, ina sai da agogo da 'yan kunne haka cikin kwaba. Lalle shine sana'ata.
A duk waɗannan ƙasashe?
Kwarai kuwa. Dan Najeriya na koyi sana'an nan, wani gari ana ce mai Mina. Nan ne wani aboki na koya lokacin nan garuwa nike, ina sai da ruwa cikin baro haka ina garuwa. To da na ga ana samu wannan, ya ce mun yafi wannan sana'a, da samu dan jari na haka na haɗa. Na kama sana'an nan ina ta yi har na je wannan ƙasashen dukansu.
To, a waɗannan tafiye-tafiye da ka yi, ka samu wani abin hannu kuwa?
To alhamdulillah an samu, Allah sa albarka. Ba a cewa ba a samu ba kam, gaskiya an samu alhamdulillah. Da haka ne kuma har Allah ya sa na dan samu abu hannuna, na dawo gida kuma na yi aure, har na yi gida kuma nake zaune, alhamdulillah, Allah sa albarka.
To, yanzu kana tafiya ciranin?
Da ina yi, amma yanzu gaskiya na haƙura, kawai na zauna wuri ɗaya, Allah dai ya rufa mana asiri.
To, me kake yi?
Yanzu nan sana'a nike, kaya nike sai da tufa haka cikin baro da hijabbai haka da kaya na yara da wanduna haka, shine sana'ata. Maimakon tahe-tahen nan da nike, na gari zama wuri ɗaya kawai yayi, na dawo gida na zauna, Allah dai ya rufa mana asiri.
To, kuma ana samun rufin asirin?
A gaskiya alhamdulillah, amma Allah godiya, Allah sa albarka, ana samu fi sabilillah.
To, wani sai ga in bai tafi digan nan ko cirani ba, kamar ba zai samu abin biyan bukatunsa na rayuwa ba.
To ka san kowa da yanayinsa, amma dai haƙuri zama wuri ɗaya ya fi, tunda he ka tafi ciranin ma ka dawo ka ga wanda ka bari ma ya fi ka ci gaba, kai kuma kana tahi nan ka tahi nan ka tahi nan ka dawo a wulaƙance. Wanda ka bari da ɗan abu ɗan kaɗan he ka tarda ya ci gaba, kai kuma ka dawo sai a hankali in ba ya sa'a ba. Kenan kaga, amma idan ka zo ka haƙura abin da gare ka, wata ran he ga an ci gaba. Komi haƙuri dai ake so, Allah dai kuma ya ƙara rufa mana asiri.
Ina 'yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen adar. Ni ne naku soji Mamman Sani mai goshi mai muku waƙa. Na san Tawa ne na baku da rago a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin jiha ta wadata.
Sunana Rabe Shadawanka.
To, ka yi yawon ciranin nan a shekarun baya, ko za ka yi mana ƙarin bayani?
Na je Najeriya, daga nan na je Kamaru, daga nan kuma na koma Algeria.
To, shekara nawa kai kana fita cirani?
Zai kai 15 haka ina zuwa ci rani, kamar ƙasashen Kamaru, Najeriya, Algeria. To yanzu dai daga can Algeria yanzu na kai kusan shekara dai 2 haka ina nan gida zaune. Da na dan samu dan abin hannu zo gida, muka zo muka aza sana'a, kuma muna samun neman na abinci da abin da muka ci da gida.
Da yawa mutane in sun yi irin wannan tafiye-tafiye za ka ga sukan so su ci gaba da yi.
A kamata idan mutum ya dan samu abin da samu ya bar rena shi, ya zo gida ya aza sana'a. Insha Allah idan Allah ya albarkaci abin sai ka ga ana dan samun abin da an ka ci da iyali insha Allah.
To amma baka ganin zai fi kyau mutum ya je ya samo ya ajiye ya koma ya sake nemowa?
A haka nan bata gyaru ba. Ba zai ba haka dai ka je ka nemo ka zo gida ka aza wata sana'a ya ka je ka koma ka dawo. Saka nan sai a daɗe har a tsuha ana wahala, za ta yi yawa gaskiya. Kuma baka aje wani abu ba ƙarshen ta. Kuma ga girma ya zo. Kenan ka gani haka nan an koma baya. Amma idan ka yi haƙuri da kaɗan nan wata ran sai ka ga ya zan da yawa. Ko da yake rayuwa ta duniya Allah yake kaddara dai komai. In Allah ya kaddara ka zauna gida sai ka ci gaba, albarkar nan da ka dan samu dan abin da ka samu sai ga an ci gaba. In kuma Allah bai kaddara ba kuma dai ana nan dai yadda Allah ya so haka za a yi. Amma dai mutum ya sa a zuciyar shi zaman gida ya yi zuwa da koma wannan ko da yaushe gaskiya.
To ka ji kiɗan maza daban da na mata, ku ban kalangun Adar. Ni dai na yi bincike na duka na fahimta babu kamar ku. Ya zama dole ni na zo dan na gane ku Adarawan gado. Kowa ya riga ya gane Tawa ba ku ɗaukar reni. Domin ko da mi ka zo an bi ka Tawa birnin Adar. Ina 'yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen Adar. Abdul Ra'ufu Dodo sai da in yi ma baiti ya riga ya zama tilas.
Sunana Ibrahim Abu. Lalle na yi yawon cirani sama da shekara 15, inda na je Najeriya, na je Libya, amma yanzu Allah ya sa na dawo gida, na zauna gida gaskiya.
To amma dawowar da kai gida ka zauna sai aga kamar zaman ba zai yiwu haka ba.
Eh, lalle sai aga kamar zaman ba zai yi hakan gaba, amma ni na zaka na zamana gida kuma, amma ba zaman banza nake ba, ina wata sana'a hakan ga. Dan abin da na samo can wajen cirani shine ni samu ni jari har ni kama sana'a, kuma gashi ban da fatan yanzu in koma wurin cirani insha Allah.
Saboda me to?
Saboda ci gaba. Kuma tahiya neman kuɗi bai zama ko da yaushe kana tafe haka tsufa wurin neman kuɗi, kai baka samu kuɗin ba, kuma kai baka samu karuwa ta wajen iyali ba hakan ga.
To ya kake gudanar da harkokin kasuwanci a nan gida?
A lalle nan gida ba laihi, muna nan muna kasuwanci ba laihi. Nan ka sahiya ta waye ka tafi kasuwa ka buɗe ka yi ciniki ka samu bakin gwargwado. To sannan baya da baya haka nan kuma sai akwai kasuwanni na ƙauye waɗanda muke zuwa. Ka yi kwana 2 ko 3 kuma sai ka dawo gida. Eh, ba da laihi bakin gwargwado kuma ana samun ciniki insha Allah.
To da me da me kake sayarwa?
Eh, ina sai da atamfa, ina sai da TC na maza da na mata, ina sai da kwamfuluka hakan ga ɗumkakki na maza da na mata suma, da shadda da atamfa duka muna sai da.
To kenan a iya cewa kai kaga fa'idar mutum ya fita cirani ya samo jari ya dawo ya zauna gida ya ci gaba da harkokinsa?
Eh, gaskiya na ga fa'ida kuma na ga ci gaba sosai sosai. Saboda na ga canji sosai kuma ba ni fatan yanzu in tafi in koma wurin cirani in Allah ya so ya yarda. Ina kira ma ga sauran matasa su ma su yi kwaikwayo yadda muka yi ƙoƙari kin nan muka dawo gida muna sana'a. Su yi koyi da irin hakan ga.
Ina 'yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen Adar.
Kamar yadda kuka sani, muna tsakiyar birnin Yamai a cikin ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi.
Na san Tawa ne da ba ku da rago a dole